To, a cikin wannan 'yan takarkaru da ka iya bambance mana, ana ganin akwai ɗan takara ɗaya wanda har yanzu yana fuskantar ƙalubale duba da matsalan da yake faruwa a cikin gida, wanda ana ganin cewa zai iya zama masa ƙalubale wurin samun nasara ga zaɓen da ke tafe.
Wane ne shi?
Ɗan takarar jam'iyya na PDP.
To ai idan yana da matsala a cikin gida na jam'iyya, ka gaya man jam'iyyun nan gaba ɗaya wa'anda ba su da matsala. Mu ɗauki Bola Tinubu. Cikin jam'iyyarsa matsalar ƙoƙa shi kansa ka ɗauke shi shi kaɗai ya isa matsala ko ba matsala a jam'iyyarsa. Saboda me? Yana da alamomin tambayoyi wanda har yanzu an kasa fitowa a ba da ansa. Mun yi mun yi a ba mu ansa, an ki ba mu ansa. Tambaya ta farko, Bola Tinubu, fom da ka cika na INEC, ka ce an haife ka 1954. Application da ka na visa America, ka ce 1952. Can wani wuri ka ce 1956. Har yanzu jira muke Bola Tinubu ya fito ya gaya mana cewa, dan ba daga sama ya zo ba, yana da ranar haihuwa. Yaushe aka haifi Bola Tinubu? Har yanzu ansa shiru kake ji. Mun tambaya Bola Tinubu, wace primary school kai? 1999 da zai cika fom na neman gwamna, ya faɗi sunan primary da ya yi, ya faɗi sunan secondary da ya yi. Ina da fom ɗin nan a hannuna. Da zai nemi sanata, ya ce ga primary da ya yi, ya ce ga secondary da ya yi. Fom da ya cika na neman shugaban ƙasa, da aka ce wace primary kai, sai ce ban yi primary ba. Wace secondary kai? Ban yi secondary ba. Ka yi university? Na university. Ko yaro ɗan shekara 3 ya san wannan ƙarya ce, yaudara ce, cuta ce, sama da faɗi ne. Don ba a da university sai an yi secondary, ba a secondary sai an yi primary. Ya gaya mana sunan primary ɗinsa da garin da take. Ko da yin hanyoyi ya sa an rusa makarantar, tana nan da sunanta. Ya gaya mana sunan headmaster ɗin, sunan ajinsu. Ko da duk sun mutu, ai ba shi gari aka gina makarantar ya yi karatu ba. Kun ba da rauhanai ko aljanu ya makarantar da mutane. Ya gaya mana wannan, har yau shiru kake ji. Ya gaya mana secondary school da ya yi da sunan principal ɗinsa da sunan 'yan ajinsu, don ba da rauhanai ya karatu ba ko da aljanu. Garin da take da sunan da jihar, shi ma shiru kake ji. Ya taɓa bugun ce shi ya iya lissafi, ya gaya mana wane ne malamin lissafi sannan shi malamin lissafi ba a tuna shi, ko da a tuna shi da ba a san lissafi, ko a tuna shi ana san lissafi. Ya gaya mana 'ya'yan shi nawa, har yanzu ta babu ake. Ya gaya mana matansa nawa. Ya ce shekarar shi 1950 aka haife shi. Yarsa kwanan nan ta yi birthday party na shekara 61, yana shekara 10 aka yi masa aure. Alhaji, hankali ba ya ɗauka wannan. Sannan mun ci gaya mutane Tinubu nan bai da lafiya, ba shari ba ne, ku kalle shi. In zai hau matattakala sai an daga shi an kai shi, kowa ya gani. In zai riƙe microphone bai iyawa, sai an riƙe mishi, lema bai iyawa. Tafiya da kyar, zama da kyar, tashi da kyar, duk inda ya zanna gaba da Sarkin Gombe yana zama bacci ya ɗauke shi ba minti 1. Mai irin wannan halin ne za a ɗauki shugabancin ƙasa a bashi? Ita kanta wannan babban matsala ce. Sannan matsala ta biyu shine yana yaudarar kansa. Akwai gwamnonin APC wanda ba sa yin Bola Tinubu wallahi. Gwamnonin Tinubu APC na yanzu akwai da wanda ba sa yin Bola Tinubu, kuma zai raina kansa sai ranar zaɓe, sai an ƙirga ƙuri'a zai raina kansa. Saboda me? Saboda an share su, gwamnoni sun je sun tuntuɗa an ba Bola Tinubu abin nan takara, ya ƙi ɗaukar ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a cikinsu, an ci amanarsu. Saboda ka suna nan haƙe da shi. Akwai matsaloli daban-daban a cikin APC, akwai a cikin NNPP, akwai a cikin Labour Party. Matsala a cikin jam'iyyar PDP ce ado ne ma na siyasa. Duk wata jam'iyyar da an ce wai ba matsala, komai lafiya lau, akwai wani ba ciki. Akwai yaudara, akwai cuta, akwai sama da baki, akwai ƙarya. Wannan matsalolin na siyasa, ai ta kanta demokradiyya ga abin ta gada. Cewa aka ita demokradiyya wani al'amari ne wanda ke cike da sarƙaƙiya da faɗa tsakankanin masu neman mulki. Yadda aka warware sarƙaƙiyar nan shi ne zai ba da ko demokradiyyar nan babba ce ko mai girma ce ko kuma ba ce ko tana da rauni. Kuma ita matsalar demokradiyya ba a warware ta sai an fahimce ta, Wani a bashi haƙuri, wani kawai haƙuri yake so a bashi, wani so yake kawai a je gidan shi a gaishe shi, wani kuɗi yake so, wani mulki yake so, wani so yake kawai ka ce mashi ranka daɗe. Yadda ake warware matsalolin siyasa kenan, kowa da abin da yake so. Sannan siyasa ai al'amari ne na ya ake amfani da mulki idan an same shi. Mulkin nan ba a yi kama karya ba, a amfani da mulkin nan a tabbatar da ɗan adam rayuwar ta canza daga ƙasa ta koma sama. Sannan dimokuraɗiyya ta gaji ka karanta halin da mutane suke ciki. Da ka ga cewa baƙin jininka na ƙaruwa, dimokuraɗiyya ce in kai democrat ne na gaskiya, daga ran nan ka aji. Daga ran da ba a son ka a matsayin gwamna, duk inda ka wuce a maka ihu a jiharka. Daga inda ba a son ka a matsayin ɗan majalisa na tarayya ko na jiha, daga inda ba a son ka a matsayin shugaban ƙasa, daga inda minista zai je garinsa a jefe shi, a tsine mashi, a mashi ihu, daga inda gwamnati zai wuce a ce mashi ihu ɓarawo. Duk wanda aka yi ma wannan dimokuraɗiyya ce ta wannan ranar, ita ce ranar da ya kamata ka ajiye ka tafi. That is when to let go.
To shi ma ita jam'iyyar PDP ana ganin ai har yau akwai gwamnoni biyar da suka wasa wuka cewa ba su tafiyar shi ɗan takarar jam'iyyar PDP.
Wallahi.
Ba zai isa barazana ba?
Wallahi ba barazana a ciki. Duk wanda ka ɗauka, ka ɗauka ni ba, kowane gwamna ba mazaɓa nawa gare shi ta garinsu? Ɗaya. Dole ɗan wata ƙaramar hukuma ne. Eh? Ɗan wata ƙaramar hukuma ne. Sannan kila in ya sa'a yana da senatorial zone, in ya sa'a yana shiri da sanatarsa kenan. Wallahi akwai daga cikin gwamnonin nan wanda wallahi bai iya kama ƙaramar hukumarsa. Mu an daina mu wannan barazanar banzan. An daina. Umma ta gaida Asha. Wallahi ba wannan barazana a ciki. Akwai gwamnan Benue ya kasa biyan albashin shekara ɗaya, ya kasa biyan fensho, ya kasa biyan gratuity, ya kasa biyan scholarship. Yaran shi sun danna dukkan yarurruka na Benue. Kana tsammanin har yana da wani hubbasa, yana da wani matsayi, yana da wani bakin da zai ce ma 'yan wasu yare wanda ba Tinubu ba nashi, kar ku zaɓi wani? 'Ya'yansu ba sa makaranta, babu scholarship, ba magani asibiti, ba hanyoyi, ba albashi, ba fensho, ba gratuity, ba aikin yi. Wani baki gare shi? Ka diba abin da ya faru da shi Wike, shugaban nasu. Shekaran jiya manya-manyan mutane, manya-manyan 'yan siyasa, dubban ɗaruruwa sun fito sun ce jihar Rivers ba taka ba ce Wike, tamu ce ta mutane. Kun baka isa ka gaya mana wa za mu zaɓa ba. Bai su fito, wallahi sai sun yi mamaki masu wannan haɗakan. Kuma in ka lura haɗakan ai kawai na ƙiyayya ne, ba na gaskiya ba ne ba. In kana maganan wai saboda ba adalci, chairman ya zo daga arewa, ɗan takara zo daga arewa, shi kan shi in ka dibi Labour Party, ɗan takara daga kudu, chairman daga kudu. In ka ɗauki Kwankwaso, ɗan takara daga arewa, chairman daga arewa. Duk fatin da ka ɗauka akwai ma wanda ɗan takara daga arewa, kowa daga arewa, duk gasu nan mulki suke nema.
Yau ai su suna ganin kamar irin shimfiɗan tsarin jam'iyyar tasu kenan.
Ina aka rubuta?
Akan yarjejeniyar, sun yarjejeniyar da cewa in wannan ya zo da gefen nan, to shugaba ya zama.
Idan sun ci zaɓen shugaban ƙasa aka ce mun yadda in mun ci zaɓen shugaban ƙasa, chairman ya sauka. Kuma wannan chairman, tsarin mulkin PDP zaɓaɓɓe ne shi, ba ka cewa kawai sai inda kan shi je aji, amma bai ci ruwa, bai ci ruwa sai an zo an yi national convention, sai a convention za ka iya cire shi. Haka tsarin mulkin su ya ce. Kawai sun fito ne da ƙiyayya. Na ga shi Ortom ya fito sai gida ya ce a'a, ai ina san ina alfahari da chairman Ayu. Ya ga uwa bari ne. Don me? Da rana ɗaya za a yi zaɓen da yake nema na Senate da na Atiku. Rana ɗaya za a yi da Senate da shugaban ƙasa. Bone shi wallahi. Wallahi bone. In ya rasa wannan kujera, dama ƙoƙarin shi ya tafi Senate ya samu wata 'yar kariya saboda gazawa da yi. In ya rasa wannan kujerar, bone ta ci shi wallahi. In Wike rasa wannan kujerar, bone ta ci shi wallahi. Dukkan su masu wannan abu, abin da suke hankoro su ci zaɓe zuwa Senate Atiku ya faɗi, ƙarya suke wallahi. Ba su ke a ba da mulkin nan ba. Allah ke bayarwa. Kuma ya riga ya bayar. Lokaci ne kawai ake jira.
An wuce lokacin za a yi mana barazana. Dukkan wannan ƙiyayyar da haɗe kan da maƙarƙashiyar kisisina ce ta Obasanjo. Shi ya dasa wannan shi ya kawo Obi, kuma shi ke cusa wa'annan gwamnonin wannan mummunan ra'ayin da ƙiyayya. Kuma duk ƙiyayya dai ƙiyayya Obasanjo ce ta mutanen Arewa. Bai ƙaunar mutanen Arewa, bai san mutanen Arewa, bai taɓa ɓoyewa ba. Mun fahimci bai san kuma ba ma san shi. Bai ƙaunar mu, ba ma ƙaunarsa. Kai mutumin Arewa, in kana ƙaunar Obasanjo, duk da abin da ke maka, kwashe kayanka ka koma Ota, shine alamar soyayya. Ko ka koma Ota Farm, ko ka koma Abeokuta, shine alamar soyayya. Ko kuma ka canza sunanka ka koma Kikiola Olusegun Obasanjo, shine alamar soyayya. Amma mu ya nuna mana ƙiyayya, ba ma ƙaunarsa. Ya karya mana tattalin arzikin ƙasa, ya karya mana 'yan siyasa, ya karya mana komi namu. Yana nan shi murna yake. Shi yasa Allah ya yi mai tsawon kwana insha Allah. Wannan tsawon kwanan muna fata istidraji ne. Mu kuma halin da ya sa Arewa, muna fata kafara ne akan mu insha Allah.